Zaro idanunsa ya yi, cikin ransa yana karanto addu'ar neman tsari, yana gamawa a zahiri kuma ya fara karanto Ayatul Kursiyu, yana tofa iskar saitin matar da ke tsaye, wacce baya iya tantance fuskarta. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Amin Lily, as I said, ina son ki faɗa min gaskiya. Kada ki sa komai ranki, ko me ki faɗa min. Za ki iya zama da yayanki a matsayin mijin aure? Ko kuma kina son komawa ga masoyinki da yanzu ya dawo hayyacinsa? Yanayin yadda ya ƙare tare da kai aya ya sa jikinta yin sanyi. Lokaci guda kuma zuciyarta ta fara saƙa mata furta eh ko a'a, saboda ta tsira da ajinta. Opportunity comes at once. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 92. Sai mu ci gaba. Hakan ya sa ta sunkuyar da kanta cikin jin kunya. Nazartar ta Yaya Sadauki yake a natse, sannan ya ce, "Lili." Diri-diri ta yi, tana famar tattaɓa wayarta da yatsarta. "Just feel free, zan fahimce ki. Ko kaɗan ba na son damuwarki. I want you to have a better life, just like Little." A sanye ta ce, "Yaya, how on earth kake tunanin I will say no to you? You deserve to be loved. Mata nawa ke jiran samun kwatankwaciyar damar da na samu? Why zan yi denying rahamar Allah? Ko ba don kasancewar ka ɗan uwa mafi soyuwa gare ni ba, yadda ka yi ƙoƙarin ɗaga mutuncin iyayenmu ma ya kai na zauna da kai. Ballantana kai ɗin fa majingina kuma garkuwar Zara ne. I am ready to live with you, yaya." Ajiyar zuciya ya sauke tare da haɗiye abin da ya tsaya masa a makoshi. Shafa kwantaccen sajensa ya yi har ya ƙaiƙaye sumarsa da ta sha gyara. Can ƙasan makoshi ya furta, "Alhamdulillah, thank you, Zara. Ina roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairi cikin rayuwarmu." "Amin. Now, tunda na san ra'ayinki, sai a fara shirye-shiryen biki, ko in ce tarewa. Daddy ya ce kada ya wuce next week. Ki yi list na abubuwan buƙatar ki, gobe sai ki faɗa min. As for the matter of lefe, Mommy Salima suna haɗawa." Ba tare da tunani ba ta ce, "Waɗancan na wurin Yaya Ishak ɗin fa? Ai su ma sun isa, ba sai ka ƙara wasu ba." Hankali kwance ta faɗa ba tare da kawo wani tunani a ranta ba. Fuskarsa ya haɗe yana faɗin, "You still love him, abi?" Raurau Zara ta yi da ido, ta ma kasa furta komai, sai jijjiga kai take. "Then ya ne in ba haka ba?" Jin ta samu dama ya sa ta ce, "I don't mean anything bad, yaya. Kawai dai sai naga kamar zai zama almubazzaranci ne. Ni ne wancan ɗin?" Jijjiga masa kai ta yi, shi kuma ya ce, "Kuma kike cewa almubazzaranci?" "I am sorry, yaya." Ta ba shi amsa da sauri. Numfashi ya sauke kana ya ce, "It's okay, ba ma za ki yi amfani da waɗancan ɗin ba. You better know that. Za a kyautar da waɗancan." "Duk yawansu?" Ta tambayi kanta. "An fara kiran sallah, mu je ki koma ciki sai na wuce masallaci. And don't hesitate to tell me anything you want. I am now husband, not only brother, okay?" Kai ta gyaɗa masa tare da faɗin, "Thanks, yaya." Daga nan suka je har part ɗin Hajjati. Sai da ta shige kafin ya juya yana sakin wani murmushi, a haka ya wuce mosque. Bayan ta yi sallah ta yi dinner, sai da ta watsa ruwa, ta watsa wa Little da ya kafe yau a gunta zai kwana. Kayan bacci ta sanya masa, ita ma ta saka. Sai da ta musu addu'a tukun ta ja bargo, duk kuwa irin zafin da ake sheƙawa. Ƙarar wayarta ne ya hana ta ƙara rufa musu blanket ɗin. Ganin yaya ya sa ta murmusa tare da picking call ɗin. Hira sosai suka yi da daren, sannan suka yi sallama. Kowa ya kwanta da tunanin ɗan uwansa. Washe gari, tare da Nasirin da Anti Salma suka shigo gaida Hajjati, ita da Anti Na'ima suka tsara komai. List suka yi, daga nan suka damƙa mata, duk da cewa ita ba wata bidi'a take so a yi a tarewar ba, a nata son ran da tarewar kawai aka yi. Amma naci da son hidima irin na su Anti Salma ya sa suka ce sai an yi musu ƙasaitacciyar walima da dinner. Bayan sun tafi ya kira ta. Sun daɗe suna hirarsu tukun ya buƙaci list ɗin. Ba su jima ba daga nan suka yanke kiran. Cikin ƙanƙanin lokaci, gashi sabo ya ɗinku tsakaninsu fiye da wadda suke da shi a baya. Rumana kuwa, cikin 'yan kwanaki duk ta bi ta rame saboda jarabar da ta saka gaba, babu kunyar uwar goyonta, kuma sai famar nanikewa Mamma take. Tun ranar da suka fahimci cewa akwai aure tsakanin Zara da kuma Yaya Sadauki, suke ƙoƙarin ganin sun lalata komai, sai dai kuma Allah ya fi su. Duk ta yadda suka ƙullo sai sun samu matsala. Hakan ya sa Rumana ƙara tsanar Zara.
Ta kuma yi mummunan alwashi kan Zaran. Kwanci tashi asarar mai rai, in ji Malam Bahaushe. Yau ta kama Talata. Gidan ya cika maƙil da jama'a kamar dai yau ake ɗaurin auren. Kafin mu ci gaba, zan miƙa godiya ta musamman ga masu yi min comment a koda yaushe, musamman Salamu Suleiman da kuma Aisha Sidi, Ummi Musa, Muhammad Yamin Popo, Raihana Ismail, Amirat Fatihu, Rukayya Abubakar, Hafsat Muhammad, Rahina Sa'idu, Maryam Maman Muhammad da kuma Fatima Binta, da dukkan viewers ɗina masu yi min comment, masu yi min likes da masu yi min sharing. Ina godiya sosai da irin gudunmawar da kuke bani. Allah ya bar zumunci. Sai mu ci gaba. A yau ne kuma Devil Clans ke shirin tarwatsa auren Yaya Sadauki da Lilinsa. Yau suke so auren ya tsinke don sun gano cewa aka yi wannan aure ba ƙaramin faɗuwa darajar ƙungiyarsu za ta yi ba. Uwa uba kuma ƙarfinsu da tasirinsu duk zai ragu. Cikar burinsu kuma zai hau keken ɓera. Hakan ya sa tun kafin tarira suke son lalata komai. Yaya Sadauki kuwa Allah Allah yake Asabar ta yi a kai masa matarsa ɗakinsa, matar da bai taɓa tunanin zai mallaka ba, matar da bai san yaushe ya fara son ta ba, amma dai lokacin nan yana jin zai iya ba da rayuwarsa a kanta. Around 11 a.m. na safe ya kira ta suka sha hirarsu, daga nan kuma suka rabu cike da kewar juna. A yau na ga tasirin azkar ɗin safiya da maraice. In taƙaice muku daren yau, duk yadda suka so ganin sun lalata komai abun ya faskara. Hakan ba ƙaramin fusata magajiyar uwar gijiya ya yi ba. Ta yi wa Dodo alkawarin in dai ya tarwatsa wannan tariya, za ta sadaukar da mahaifarta gare shi. Cike da zullume suka ƙare meeting ɗin, wanda kowa ya tafi zuciyarsa babu daɗi. Haka dai ranar Laraba ma suka yi, amma tasirin azkar dai ya hana su cimma matsaya. Ranar Alhamis aka kawo lefen Zara, wanda suka linka wancan kyau, yawa, kai har ma da tsada. Haka dai jama'a sai yabawa suke. ‘Yan baƙin ciki irin su O'o kuma sai tura baki ake ana ɗage ɗaurin kwali. Bayan magarib, Yaya Sadauki ya zo wajenta. Kayan da ya karɓo direct daga wurin ɗinki ya miƙa mata nata jakar, wacce ke ɗauke da kayan da za ta yi amfani da su a bikin. Godiya ta masa, daga nan suka yi sallama. Ganin ta shiga, ya sa ya juyo zai wuce can gidan da za su tare, ya ga ko masu aikin sun kammala komai. Motarsa ya faɗa ya ja ta. Ya yi nisa can ya kai bayan building nasu, wurin da babu kowa. Yana shirin yin kwanar da za ta sada shi da gate ɗin na su mansion ɗin na jikoki. Wata akuya mai ciki ta bayyana gabansa. Bai iya take burki ba, kawai ya bugi akuyar. Subhanallah! Ya furta yana cin burki, tare da mamakin ta ina akuya ta shigo estate ɗin, don a iya saninsa gidan gonarsu yana can gaba, kuma ba a buɗe dabbobin. Yanzu ya fara mamaki, don kuwa akan idonsa wannan akuya ta rikida ya zuwa siffar mace mai ciki. Zaro idanunsa ya yi, cikin ransa yana karanto addu'ar neman tsari, yana gamawa a zahiri kuma ya fara karanto Ayatul Kursiyu, yana tofa iskar saitin matar da ke tsaye, wacce baya iya tantance fuskarta. Cikin ikon Ubangiji lokaci guda wannan mata ta ɓace ɓat kamar babu ita a duniyar wurin. Da haka ya koma motar ya ja, hon ya yi masu gadi suka buɗe, hakan ya sa ya shige ciki. Yau dai saboda abin da ya gani ko guduwa na awa bai yi ba ya fito bayan ya sallami ma'aikatan. Friday. A yau Juma'a aka yi walima wacce ta mugun ƙayatar ta kuma ƙara tunzura Rumana kan bakarta na warware auren da aka yi. Sai dai zakaran da Allah ya nufa da cara. A daren ranar kuma Yaya Ishak ya zo gidan tare da Yaya Sadauki. Bata wani mamaki ba, saboda ta ba shi labarin gudunmawar da Yaya Ishak ɗin ya yi wa rayuwarta. Bayan sun gaisa, Yaya Sadauki ya ce, "Lili, ku gaisa, ina zuwa." Shayi da mamaki ta bi shi da kallo har ya fice a falon. Ganin haka ya sa Yaya Ishak gyara murya, ya ce, "Congratulations Zara, Allah ya muku albarka, ya sanya tarayyar ku ta zamo alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya." Da amin ta amsa tare da jan bakinta ta tsuke. Sosai ya yi mata waɗansu tunatarwa game da aure, daga nan ya yi mata sallamar zai wuce. Har ya miƙe kuma ya koma ya zauna tare da faɗin, "Na manta muhimmin abin da ya kawo ni ma. Yawwa Zara, taimako na zo nema wurinki." "Taimako kuma?" "Ƙwarai, taimako dai." A sanye ta ce, "Allah ya sa ina da iko." "Amin, kina ma da shi. Dama dai batun ‘yar uwarki ne, don Allah, ina so ki taya ni neman soyayyarta, duk da na san ba lallai ta amince ba." "Wace ‘yar uwar tawa kenan?" "‘Yar uwarmu mana."
Nasirin nake nufi. Don Allah kada ki duba abin da ya faru, don har yau ina blaming kaina, sai dai babu yadda zan yi, haka Allah ya ƙadarta. Jin ya ambaci Nasirin ya sa ta ji wani sanyi a ranta. Numfashi ta sauke tare da faɗin, "Babu komai, Allah ya sa ta amince ɗin. Amma zan so ku fara magana da ita kafin na yi da ita, ina ga hakan zai fi ko?" "Eh kuma fa, to ai bani da layinta. Bari na saka maka." Miƙa masa phone ɗin shi ta yi bayan ta saka. Karɓa yayi yana faɗin, "Thanks amarya, sai mun zo dinner gobe." Murmushi kawai ta yi, shi kuma ya fita. Sai da ya yi wa ya Sadauki sallama tukun ya wuce. Morning. Ƙarfe 10 na safe, da yake yau gidan cike yake, ga su na duk an zo, sai suka tare a bedroom ɗin Zara, banda surutu babu abin da suke. Around 11 a.m. suka wuce wurin salon, bayan an dawo suka ɗaura a inda suka tsaya. Naina da ke wani ladabin ƙarya ta dubi Zara, ta ce, "Lallai wannan amarya ta yaya na ta musamman ce. Gyaran amarcin har sau biyu aka miki? A to, ɗaya kike so a min kamar ke? Ko kin manta mijin na daban ne? Kin ga, dole kuwa komai namu ya zama unique." Dariyar shaƙiyanci suka yi, Zaki yana faɗin, "Eh lallai Zara, wuyanki ya yi ƙwari, tunda har wani fifiko kike mana. Daɗinta ma dai kowa da mijinsa, a to." Dariyar suka kuma yi banda Nasirin da ta yi kicin kicin da fuska, tana bin su da kallon tuhuma. Sannan ta ce, "Na ga alama da ni kuke, saboda ni ɗaya ce single." Abin da ya faru a nan ya taɓa zuciya sosai, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda komai zai kasance. Ku danna subscribe kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.